Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana son zuwa wurinta, amma gudun wulakancin da rainin wayo yasa bai fiye son zuwa wajenta ba. Saboda duk lokacin da ya je sai ta ɓata masa rai tare da gaya masa kalamai masu zafi da ƙona zuciya. Shi yasa yake dauriya yana share ta, saboda shi dai fatansa ya mallake ta a matsayin matarsa ta sunna. Duk irin cin kashi da wulakancin da take yi masa, yana haƙuri da juriya ne domin ya san komai yayi farko yana da ƙarshe, zai wuce kamar ma ba yi ba. Majid ya jima sosai yana tunanin rayuwarsa ta can baya. A lokacin da yake cikin ƙuruciyarsa da farin ciki, a lokacin da bai mallaki hankalin kansa ba, a lokacin da bai san damuwa da baƙin cikin rayuwa ba. Shi kansa ya san Allah ya jarabce sa da masifan son Hinat. Da a ce zai iya cire santa daga cikin zuciyarsa, da tuni ya cire so da ƙaunarta ya yasar domin ya samu sawaba cikin ransa ya kuma samu nutsuwa. Ire-iren wulaƙanci da ƙasƙanci da Hinat take nuna masa bai da daɗin ji. Numfasawa ya yi sannan ya ci gaba da aikinsa domin ya kusa kammalawa ya koma gida. Ya ci gaba da rubuce-rubucensa da dama sannan ya tashi tsaye tare da kashe kwamfutan da yake aiki da ita. Laptop ɗinsa da yake cikin briefcase na riƙe a hannunsa, ga newspaper yana riƙe a ɗayan hannun. Ya kwala ma Bala security kira, ya zo da sauri tare da amsan kayan da ke hannun Majid. Suka ja ɗin ofis ɗin tare da sanya key ya rufe ofis ɗinsa. Suka nufi wurin parking space a gefen filin da ke cikin kamfani. Suna karasowa parking space kuwa, Majid ne ya amshi kayansa. Ya buɗe motansa tare da sanya kayan a ciki. Ya zaro bandir na kuɗi ya ba Bala security, wanda shi kansa bai san ko nawa ba ne, sannan ya dube sa ya ce, "Ka kira min Kamal, shi kaɗai kawai nake jira." "Na gode oga, Allah ya ƙara buɗi da ɗaukaka. Yanzun nan zan je in sanar masa da saƙonka." Majid ya nisa ya ce, "Ka daina yi min godiya, na sha faɗa maka bana so." "Sorry oga." A take ya juya ya nufi hanyar zuwa ofis ɗin Kamal. Shi kuwa AA, wato Abdulmajid Abubakar mai canji, ya shiga cikin motar sai ya zauna tare da kunna AC. Ya kunna wa'azi yana ji wanda yake ratsa zuciyar mai sauraro. Kallon kamfanin kawai nake cike da matuƙar mamaki domin kuwa girmansa ya wuce in misalta muku. Kamfani ne da ake sarrafa gadaje da kujeru kala-kala, wayanda ake ɗaukowa daga ƙasashen ƙetare, irin su Italian beds, Chinese beds, American and England da dai sauran gadaje na ƙasashen waje. Duk wani abu na ƙawa na amare ana samun sa a wannan shahararren kamfani mai suna Mai Canji Furnitures and Design. Sannan a kusa da kamfanin akwai kamfanin motoci iri-iri daban-daban masu tsada mai suna Mai Canji Motors Company. Duk mallakin shahararren ɗan kasuwan nan ne da yake tashin kuɗi da kadarori, wato Alhaji Abubakar Aliyu Mai Canji. Mutum ne wanda Allah ya bashi duniya mai yawa, sannan yana da taimako da tausayin talakawansa, bayi da alfahari, rowa, girman kai, wulaƙanci. Irin na masu kuɗin yanzu. Yana bayar da sadaka wa nakasassu da marayu, mutum ne mai son addini da ibada. Majid ya ɓata almost 20 minutes yana jiran fitowar Kamal, har ya fara gajiya da yin tsaki, can sai ga Kamal ya nufo wurinsa da sassarfa. Yana kawowa ya buɗe gabar motan ya shiga. Majid sai hararansa yake yi saboda ya ɓata masa lokaci sosai. Murmushi kawai Kamal yake yi. Ji kawai yayi an fiski motar da sauri domin fita daga cikin kamfanin gaba ɗaya. Suka nufi hanyar zuwa gidan su Kamal, babu abin da ke tashi sai wa'azi da ƙira'a cikin motar. Washe gari tun safe misalin ƙarfe 7:20, Rahinat da Rashida suka fito domin zuwa school. Saboda yau ne ranar Monday, ranar da za su fara rubuta exam ɗinsu na WAEC, shi yasa suka yi sammako domin kada su yi late a school. Momi Khadija kuwa tun safe ita da 'yar aikinta mai suna Asabe suke yin aikace-aikace na abinci da drinks kala-kala domin tarban Salim da zai dawo daga Ingila da suka je tare da Alhaji Abubakar Aliyu mai canji yin wani aiki a can England ɗin. To yau ma a tare za su dawo daga can. Momi da Asabe sai kai kawo suke yi tsakanin kicin da falo. Hajiya Murja tana zaune tana kallon su a cikin falon, sai hararsu take yi kamar idonta zai faɗo ƙasa. Su dai aikinsu kawai suke, babu wanda ya kula ta, balle su ga irin wulaƙantaccen kallon da take aika musu. Aikin gabansu ne kawai ke gabansu. Dadi kuwa da wuri yayi wanka ya shirya cikin tufafinsa mai kyau domin ya je ya ɗauko ɗansa Salim da babban abokinsa kuma amininsa Alhaji Abubakar Aliyu mai canji. Yana gama shiryawa ya shiga motansa da kansa ya tuƙa ya nufi airport. Saboda flight ɗinsu ƙarfe 10:30 zai sauka a yau. Ita ma Hajiya Maryam, wato Ammi, mahaifiyar Abdulmajid, tun safe ta tashi ita ma da ma'aikatan gidanta suna gyare-gyare da girke-girke iri-iri. Saboda farin cikin dawowar mijinta, su kuma uban gidansu. Afra da kuka da komai ta wuce sukul da ƙyar.
Saboda bata so zuwa school ɗin ba, saboda abbanta zai dawo daga England. Ta so ta gansa kafin mutane su riga ta ganinsa. Majid ma sai da ya taya Ammi wasu ayyukan gida, saboda daidai gwargwado ya iya aikin mata irin su wanke-wanke, share-share, dahuwar abinci, haɗa drinks. In taƙaice muku, babu abin da mace ta gwada wa Majid a fannin girke-girke, domin ya yi kwas a wannan fannin. Yana rage mata ayyukan bayan an jera wasu a saman dining table, ya shiga cikin toilet ya sakarwa kansa shower. Ya ɗan jima yana wankan sannan ya fito daga cikin toilet ɗin. Ya shirya cikin tsadadden shaddansa, wanda akalla zai kai 100,000. Ya kawo hulansa ya saka tare da fesa perfumes ɗinsa masu matuƙar daɗi da ƙanshi. Ya sanya agogo tare da ɗaukan key ɗinsa ya fice da sauri daga cikin room ɗinsa. Ya nufi parking space, mai gadin yana ganin ya shiga motarsa ya buɗe gate ɗin da sauri cike da zafin nama. Majid ya tayar da motarsa ya fice daga cikin gidan, ya nufi airport ɗin Ahmadu Bello International Airport da ke cikin jihar Kebbi. Suna zuwa airport ɗin kusan a tare suka isa, suka faka motocinsu. Alhaji Ibrahim ne ya fara fitowa daga motarsa, sannan Majid ya fito. Suna ganin juna suka yi musabaha. Majid ne ya gaishe sa cike da matuƙar kunyarsa domin ƙaunar da yake yi wa Hinat. Sannan kuma ga babba, amini kuma ga mahaifinsa. Alhaji Ibrahim ya amsa masa cikin fara'a da matuƙar farin ciki marar misaltuwa. Suka samu wuri suka zauna, Alhaji Ibrahim ya ja su da fira. Majid yana ba su amsan wani, wani kuma sai dai ya yi shiru yana dukar da kansa a ƙasa. Ba da daɗewa ba, jirgin su Salim ya sauka a ƙasa, ƙofar jirgin ya buɗe, mutane suka fara tattaki, suna fitowa daga cikin jirgin sannan a hankali. Bayan mutane sun fito da dama, can suka tsinkayo Alhaji Abubakar Aliyu mai canji. Majid ne ya isa inda suke, ya rungumi mahaifinsa cikin matuƙar farin ciki da murna sosai yake cewa, "Welcome back home, my Abba." Abbansa ya ji wani irin sanyi da daɗi ya ziyarci zuciyarsa. Ya ce, "Thank you, my son, I miss you so much." "Me too, Abba na." Salim sai murmushi yake yana kallon su. Majid ya dawo jikin Salim ya rungume sa cikin jin daɗi ya ce, "Welcome back to Nigeria, friend. I hope everything is moving fine." Salim ya yi doguwan ajiyan zuciya ya ce, "Thanks, Abdulmajid, and everything is normal." Majid hannunsa cikin na Salim kamar wani zai ƙwace masa shi. Suna tafiya, suna fira, shine ya jagorance su har suka je inda suka faka motocinsu. Suna zuwa ya iske da Ibrahim, fiskarsa yana bayyanar da farin ciki sosai. Ya ba Abba hannu, wato Alhaji Abubakar, suka yi musabaha tare da jifan juna da murmushin jin daɗi da farin cikin dawowa gida. Gaba ɗayansu suka nufi motocinsu za su shiga. Salim ya shiga motar Majid yayin da Abba ya shiga motar Dadi Ibrahim. Suka ja motarsu suka nufi hanyar zuwa gidan Alhaji Ibrahim. Mai gadin gidan Dadi Ibrahim yana hango motar Alhaji ya buɗe gate ɗin da sauri. Suna kawowa suka danna hancin motar cikin gidan tare da yin parking a parking space. Suka fita daga cikin motocinsu duka suka shiga ciki, suka iske Mummy Khadija ita kaɗai ce a cikin falon. Ta faɗaɗa fara'an fiskanta cikin farin ciki ta yi musu sannu da zuwa. Sannan ta yi musu jagora zuwa dining table. Suka zauna suka ɗan ci abinci da shan drinks. Sannan suka dugunzuma zuwa gidan Alhaji Abubakar mai canji, saboda gida ɗaya ne a tsakaninsu. Suna shiga cikin gidan ɗauke da sallama a bakinsu. Ammi ce ta amsa musu cikin sakin fiska da farin ciki sosai. Ji take kamar ta je ta rungume mijinta idan ba a gaban Daddy ba ne. Nan da nan ta kai su dining table, kowanne daga cikinsu gaban su ya cike da abinci kala-kala da drinks kala daban-daban. Suka zauna a saman dining table, kowa ya ɗebi irin abincin da yake so. Suka yi bismillah suka fara cin abincin. Ƙarar spoon kawai yake tashi a cikin falon. Bayan kowa ya cika cikinsa, fira ta ɓarke a tsakaninsu, fiskokinsu ɗauke da annuri da farin ciki sosai. Majid ne ya ja hannun Salim suka shige cikin room ɗinsa, suka bar su Daddy suna firarsu cike da matuƙar farin cikin dawowarsu Alhaji Abubakar ɗin. Suna shiga cikin ɗakin suka zauna saman gadon da ke cikin room ɗin Majid. Ga wani ƙaton hoton Hinat manne a bangon ɗakin, wanda take sanye cikin wata haɗaɗɗiyar dogon riga wanda take da stans a gaban riga. Ta faɗa fuskanta da murmushi, ga kyakkyawan wushiryanta a tsakiyar haƙoranta, sannan akwai wani hotonta wanda take sanye da atamfa ja a saman dressing mirror ɗinsa. Bayan ƙananan pictures nata da ya mallaka. Majid ne ya yi murmushi ya ce, "Likita bokan Turai, ya gajiyar hanya, ya England?" "Alhamdulillah friend, ba gajiya. Na zata kafin mu dawo an yi aurenka da Hinat." "A'a Dr. Salim, sai sun kammala school za a yi bikinmu." "Masha Allahu, ka ce very soon za ka angwance da masoyiyarka." "Idan Allah ya yarda kuma zan zama ango. Ka samo taka budurwan a yi bikinmu a tare mana." "Lalle friend, ka kawo shawarar ƙwarai, hakan za a yi kuwa. Ina da yarinyar da nake so mai suna Zara, ita ce zan aura idan Allah ya yarda." "Allah ya sa ya kuma gwada mana lokacin lafiya," cewar Majid. "Amin amin." Haka dai suka ci gaba da firansu cikin tsananin ƙaunar juna da yarda. Yana ba su labarin irin abubuwan da suka faru a cikin England da suka je, da kuma nasarori da ci gaba da suka samu. Suka dawo da firan business da ribobin da aka samu sosai. Sun jima sosai suna fira, daga baya ya Salim ya yi wa Majid sallama zai tafi gida. Majid ya tashi domin ya yi masa rakiya zuwa waje. Suka jera a tare suka fito daga cikin room ɗinsa suka je falo. Ko da suka shiga har Daddy ya yi tafiyarsa zuwa gida.
Abba ya shige cikin ɗakinsa domin ya yi wanka. Ammi ce suka iske zaune tana karatun newspapers da magazines. Tana ganin su, fiskar ta bayyanar da fara'a, ta ce, "Dr. Salim, har kun fito ne za ku tafi?" Salim ya sunkuyar da kansa cikin ladabi ya ce, "Eh Ammi, har na fito zan je gida." "To Allah ya hutar da gajiya, ka gaida min da Hajiya Khadija da ‘'yata Hinat." "To, za su ji insha Allahu." "To madalla, son, za ka raka sa ne?" "Eh my Ammi," cewar Majid cike da sagarci. Hajiya Maryam ta ce, "To hakan yayi kyau matuƙa." Ammi tana gama faɗar wannan maganar ta yi shiru ci gaba da karatunta. Salim ya yi mata sallama, sannan suka fito daga cikin falon, direct bakin gate suka nufa. Suna zuwa ya ce masa, "Allah Ubangiji ya hutar da gajiya babban likita, ka gaida min da momina." "Amin sarkina. Za ta ji, har da Hina zan ce kana gaishe ta kuma za ka zo zance." In ji Salim cike da zolaya yana murmushi mai kyau. Yaya akwai ka da tsokana fa. Ba sai ka gaya mata ba, zan zo da kaina. Ba matsala mijin kanwata. Kai dai ake ji Salim, Allah ya shirye ka. Amin friend, to ni zan wuce gida. Oke, babu damuwa, sai na zo yi maka ban gajiya. Sai dai ka zo wajen Hinat ko? Point of correction. Naji, sai na zo wurinta, in ji Majid yana murmushin jin daɗi. Ina jiran ka a kowane lokaci abokina. Cewar Salim, sannan suka yi musabaha da juna. Salim ya fita daga cikin gidan, Majid ya juyo cikin gida. A lokacin ya shigo cikin falo, ko da ya shigo babu kowa a falon, ƙaran TV kawai yake tashi. Sai da ya kashe TV sannan ya nufi cikin room ɗinsa. Yana shiga ɗakinsa, ya buɗe freezer, ya ɗauko Hollandia. Ya buɗe ya sha sannan ya mai da sauran cikin freezer. Ya dawo saman gadonsa tare da ɗauko hoton Hinat wanda take sanye da atamfa. Ya kama kallon hoton yana shafarsa tare da jin wani irin mugun ƙaunarta da santa ya mamaye masa jinin jikinsa da gangan jikinsa baki ɗaya. Ji yake tamkar ya je ya yago ta akan tsananin son da ƙaunar da yake yi mata. Kun san so idan zai shiga baya sallama billantana neman izini. Abu ne wanda baya duba matsayi ko kyawu. Haka dai ta kallon picture ɗinta yana murmushi mai bayyanar da tsantsan kyawunsa. Can dai sai kuma ya buɗi baki ya ce, "Ina son ki Hinat, son da ban taɓa yi wata ƴa mace a duniyar nan irinsa ba. Kin riga kin zama wani tsoka a cikin sassan jikina. Sai yawo ƙaunar ki yake a cikin jinin jikina. Ni kaina na rasa wani irin so ne nake miki. Na baki babban matsayi a rayuwata. Na so ki. Da son ki nake bacci, da shi nake tashi. Amma why kika tsane ni? Me yasa kika ce ba kya so na? Me ne miki na cutarwa a rayuwarki? Shin ni ban cancanci a ce kin so ni ba ne? Ban cancanci a ce na zama masoyinki ba ne? Ban cancanci na kasance abokin rayuwanki ba ne?" Haka dai ya kama sambatu cikin tsananin rudewa da ɗimaucewa akan soyayyar Hinat. Hawayen tausayin kansa ne da raɗin zafin son Hinat yake zubowa daga idanunsa. Sai wajen misalin ƙarfe 2:30 na rana, sannan su Hinat suka dawo daga school. Bayan sun yi sallah ne suka yi wanka. Hinat da Rashida suka zo wa ya Salim sanda zuwa cikin room ɗinsa. Ya kalle su da murmushi a fiskansa ya ce, "Yawwa ‘yan matan daddy, kuna lafiya?" Rashida ta ce, "Lafiya ƙalau yaya." Ya ce musu, "Ya exam, ina fatan kuna karatu sosai." "Alhamdulillah ya Salim, muna karatu bakin gurgudu," in ji Rahinat. Shida ce ta miƙe tsaye ta ce, "Ni zan wuce, Allah ya ƙara hutar da gajiya." "Amin Rashida," cewar ya Salim yana kallonta har ta fice daga room ɗin, sannan ya dawo da kallonsa kan Rahinat yana nazarinta na wani lokaci. Can dai ya ce, "Rahinat." "Na'am yaya." "Kin san da yanda Majid take matuƙar ƙaunanki a rayuwansa. Ya so ki tun kina jaririya kafin ki mallaki hankalin kanki. Amma sai naga kamar kina yin masa abin da bai dace ba. Kina nuna masa ƙiyayya a fili bayan kin san cewa auren da za ku yi alƙawari ne tsakaninsa da daddy. Babu yanda za ku yi ko da a ce ɗaya ne daga cikin ku wanda baya so, haƙuri kawai za ku yi tare da yin biyayya ga iyayenmu." Wani ɗaci ne Hinat ta ji a cikin zuciyarta da aka ambaci sunan Majid, ta ɗago idanunta da suka fara tara ruwan hawaye ta ce, "Wallahi ya Salim, na san abin da ka faɗa gaskiya ne, amma zuciyar kowa da irin abin da take so da muradi. Ni kaina ina so in yi wa iyayena biyayya, amma zuciyata ba za ta iya fitar da son Muhammad Bello lokaci guda ba. Ya zama dole ki haƙura ki auri zaɓin iyayenmu, domin shi wanda kike so baki san waye shi ba, baki san asalinsa ba, kuma idan hannu na son majina, kare baya samu. Saboda haka ina gargaɗin ki da ki rabu da Bello, ki kama zaɓin iyayenki hannu bibbiyu. Sannan kada in ƙara jin an ce kin wulaƙanta Majid. Idan kuwa na ji, sai ranki yayi mugun ɓaci sosai." Hawaye ne ya gangaro daga cikin idanun Hinat, bakinta na rawa ta ce, "Dan Allah ya Salim, kada ka yanke min wannan mummunan hukuncin. Rabuwa da Bello abu dai mai matuƙar wahala a gare ni. Cire sansa a cikin zuciyata tamkar a fitar min da jini ne daga cikin jikina. Ya Sal." Bai bari ta karasa maganar ba, ya buga mata wani rikicaccen tsawa da ƙarfi, wanda hakan ya sa ta rikice ta gegece tare da rasa me yake mata daɗi a wannan duniya. Bacin rai da takaicin maganar Hinat ne ya sa ya hasala ya tunzura ya dube ta cikin kakkausan murya ya ce, "Saboda kin ga ina binki da lalama shine raini ke neman shiga tsakaninmu?
Dama Momi ta sha sanar da ni a waya ba kya jin maganar ta ko? To bari ki ji, dole ki auri Majid ko za ki mutu sai an kai gawarki gidansa. Sannan ya zama dole ki rabu da wannan banzan saurayinki domin na lura akan sa kike so ki bijire wa iyayenki. Tashi ki fita ki bani wuri. Ya Salim, dan Allah ka fahimce ni. Fita nace ki bani wuri saboda bana son ganin ki a yanzu. Cewar Ya Salim cike da haushinta. Rahina ta fita daga cikin room ɗin Ya Salim tana kukan bakin ciki. Dare ɗakin ta wuce ta faɗa saman gadon da tana rusa kukan tausayin kanta da takaici. Ita kanta ta rasa me yasa ba ta son Majid a zuciyarta. Hakika ta san bayi da wani aibu ko kaɗan. Amma ta ya za ta iya tankwara zuciyarta ta so shi domin bin umarnin iyayenta? Bayan Alhaji Abubakar ya yi wanka ya huta, sannan ya zauna a cikin room ɗinsa. Ammi ce zaune kusa gare sa suna magana. Alhaji Abubakar ya ce, "Maryam, ya zaman kaɗaici da haƙuri?" "Alhamdulillah Abban Majid, ina fatan an yi nasarar abin da aka je nema a England." "Eh, a gaskiya an samu nasarori Maryam, mun gode Allah." Ammi ta yi murmushin jin daɗi da farin cikin dawowarsa, ta ce, "Masha Allah, tafiya ta yi kyau kenan." "Alhamdulillah, hakan ya yi kyau sosai. Tafiya ta yi kyau matuƙar gaskiya, Allah ya sa mu dace baki ɗaya." "Amin amin." Tura ƙofar da aka yi ne yasa suka yi shiru. Afra ce ta rugo da gudu tana cewa, "Abba, Abba, sani da zuwa." Tana kawowa wurin babanta ta rungume sa cike da matuƙar farin ciki da murna sosai. Shi ma ya rungume ta cikin tsananin ƙaunar ‘yar tasa, ya ce, "My Afra, ya school da rashin ji?" "Lafiya ƙala alhamdulillah, amma ba na rashin ji, ka tambayi Ammi." Ya yi murmushi ya ce, "To baby na." Ammi dai kallon su kawai take tana murmushin jin daɗi irin zamantakewa da suke a cikin gidansu mai matuƙar farin ciki da walwala sosai. Rahina ce kwance sama gadonta tana zubar da hawayen bakin ciki da takaici. Zuciyarta sai zafi da ƙuna take mata saboda ganin lokaci guda za a raba ta da muradin zuciyarta. Ba ta san abin da zai raba ta da MB ko rana ɗaya ne, balle a ce rabuwa na har abada. Ta san Abdulmajid bai da wani mugun hali kwata-kwata, bai da ɗabi'a da za a aikata ko a ce na aikata wani abu mara kyawu. Amma zuciyarta ta kasa san abin da iyayenta ke muradin ta aure sa tun a shekarun baya. Ta yi nisa da tunanin mafita da faɗawa cikin kogin tunani. Can aka buɗe ƙofar room ɗinta tare da yin sallama. Bata ji ba domin ta yi nisa cikin tunanin rayuwarta a baya. Rabi'a ce ta shigo cikin ɗakin saboda dama sun shirya tun a school ɗinsu. Tana ƙarasowa ciki ta isa wurin Hinat ta buge ta da ƙarfi. Hinat ta firgita tare da zabura da ƙarfi sannan ta tashi ta zauna. Sai da ta ga Rabi ce sannan ta yi doguwa a zuciya ta zauna. Rabi tana share mata hawaye cikin matuƙar tausayin ƙawarta saboda ta san abin da zai saka Hinat hawaye ba ƙaramar matsala ba ce. Ta riƙo hannayen Hinat ta ce, "Rahina, Rahinat, menene musabbabin zubar da hawayenki? Me yasa ki cikin damuwa da kunci haka?" Rahina ta sake fashewa da wani rikitaccen kuka ta rungumi Rabi'a ko za ta ji sanyi a cikin zuciyarta domin bakin ciki da takaicin da take ji a ciki ya fi ƙarfin tunaninta da zuciyarta. Rabi'a ce ta kama bubbuga bayanta alamar lallashi ta ce, "Calm down my Hinat and tell me what is happening." To masu sauraro, a nan za mu dakata, mu tara a kashi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.